Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Na Dawo, ci gaban jarabar rayuwa, wanda Sanasdiya ta wallafa shi, kashi na 10. Kasa ina jin kunyar dangin Daddy har yanzu, musamman lokacin da suka zo na kai musu ɗanyen abinci. Har Daddy suka faɗa wa fa. Wannan shine dalilin da yasa na ce Daddy ya neme ni da fasikanci. Kuma ka san me yasa na yi hakan? Girgiza kai yayi cike da mamaki. Saboda abokinka Al'amin. Al'amin kuma? Eh mana. To me yasa? Yaya Aiman, ban san hawa ba, ban san sauka ba. Wai ya ce min ya ganni a hotel. Ni kuma sai na ce tunda ya ce haka, bara kawai in ce daddynka ne ya neme ni. Ka yi haƙuri, na san ban kyauta ba, amma za mu je da kai a gabanka a roƙe shi gafara. Shiru Aiman yayi, ta kalli fuskar shi, ta ga damuwa sosai a cikin idanun shi. Na yi laifi, amma sharrin zuciya ne. Ka yafe min. Na yafe miki, amma don Allah kada ki sake irin haka. Wallahi a lokacin da na ji wannan maganar kusan mutuwa ne. Yaya Aiman, duk Al'amin shine ya ja komai, shine ya tura wa Daddy hotuna. Kuma idan mun je gurin Daddy zaka ji komai. Amma Sadiya, ya aka kika hoto a ɗakin hotel haka? Wallahi sharri ne kawai. Me zai kai ni hotel? Ya dai haɗa ni don ya wulaƙanta ni a gurin su Daddy, ya kuma raba ni da kai. Duk da haka ni ba zan ba wa Daddy haƙuri ba, domin Daddy ya yi lalata da Sabina, kuma ya saka aka biyo mu za a kashe mu. Allah ne ya yi da sauran kwana na a gaba. Yanzu haka ma yana gurin 'yan sanda, kuma wallahi sai na ɗauki mataki a kan shi. Tana jin haka ta cire hannunta daga nashi. Darling, gaskiya ni ba zan iya raba gado da wata ba. Ɓata rai ta ƙara yi tana tura baki. Ki yi haƙuri, matuƙar za ka zauna da su, wallahi sai dai ka sake ni. Don cin amana, wai Sajida ta rasa wa za ta aura sai kai? Daga ita har Sabina, ni dai ba zan zauna ba. Ka zaɓa kawai. Tana gama furtawa ta fashe da kuka a fili. Hankalinsa ya tashi sosai. Sadiya, please ki bar kukan nan. Ina son magana da ke game da su Umma ma. Ni dai ka sake su in har kana so in ci gaba da zama da kai. Ta san yana masifar santa, shi yasa take haka. Duk ya biya ruɗe. Okay, zan sake su, amma ki shiru ki daina kukan please. Yanzu nake so ka aikata. Yau muka dawo fa. Oh, baka damu da ni ba kenan. Shi kenan, yau ka nuna min matsayina, Yaya Aiman. Tashi ta yi tana shirin barin ɗakin, ya yi saurin janyo ta ta dawo jikinsa. Ki haƙuri Sadiya, kin san yadda nake jin ki kuwa? Kin san irin son da nake miki kuwa? Kin san dai da kewarki na dawo ko? Idan kika ce za ki bar ɗakin nan, sai ki saka ni a wani hali ai. In har kana so na, to ka sake su yanzu. To shikenan, mu je ɗakin Sajida. Tashi yayi suka nufi ɗakin. Ita ta murɗe handle ɗin suka shiga, daidai lokacin Sajida ta shimfiɗa abin sallah za ta gabatar da sallar Maghrib. Ganin su ne ya saka ta tsaya tana bin su da ido. Sadiya daga jikin ƙofa ta tsaya tare da kama ƙugu, shi kuma Aiman ya ƙarasa cikin ɗakin. Wayar shi ya ɗaga tare da nuna mata hoton uncle ɗinta. Waye shi? Ya doka mata tambayar babu alamar fara'a a fuskar shi. Shi ne Uncle Umar wanda ka sauka a gidan shi zuwanka na ƙarshe Katsina. Shi ne yake aure a Kaduna? Eh, shi ne fa. Ta faɗa tana kallon Aiman ɗin. Girgiza kai yayi ya sauke wayar tare da faɗin, wannan mutumin fasiki ne, shi ne wanda ya ci zarafin Sabina, ya lalata mata rayuwa. Yaya Aiman, wannan wace irin magana ce kake faɗa? Wallahi ba zan taɓa lamunta ka wulaƙanta ɗan uwana ba, shi ɗin tamkar mahaifi ne a gare ni. Wata banzar bata ƙarasa ba ta ji saukan mari a kuncinta. Har kin kai matsayin ina faɗa kina faɗa, to ki je, na sake ki saki uku, dan ba zan iya zama da ke ba. Ki je ku ji irin ɗacin da Sabina ta ji. Abin sallar da ke hannunta ta saki, hawaye gaba ɗaya sun mamaye fuskarta. Yaya Aiman, yanzu ‘yar wannan maganar har ta isa ka sake ni har saki uku? Ba wannan maganar ba ce ta saka. Dama ina da niyyar hakan. Kuma bari ki ji, na yi maki saki ne saboda ba na son ki ƙara kasancewa matata. Don haka ki haɗa komai na ki bar min gida. Sadiya da ke gefe murmushi take yi, don har cikin ranta ta ji daɗin hakan. Ita burinta shine ya rayu da ita kaɗai. Juyawa ya suka fita suka bar mata ɗakin. A falo suka zube. Sadiya na ta rarrashinsa, shi kuma ranshi ya ɓaci sosai. Sajida kuwa ta fi awa tana kuka kafin ta tashi ta ɗauki jaka kawai ta fito. Kayan ki wa kika barwa? Ya faɗa cikin ɓacin rai. Da red eyes ɗinta ta kalle shi ta ce, amma dai ka san ba zan ƙi dawowa ɗauka ba tunda ka sake ni. Amma ka sani Allah sai ya saka min. Ta faɗa tana ƙoƙarin kuka.
Sadiya ta guntse baki saboda dariyarta na neman fitowa fili. Kallonta Sajida ta ce, ina roƙon Allah ya musguna miki kamar yadda kika musguna min, ko ma fiye da hakan. Insha Allahu wannan dariyar sai ta zame maki kuka. Iye, to ta Allah ba taki ba, muguwa, da Allah ƙara gaba. Girgiza kai ta yi ta ce, wallahi kin bani mamaki Sadiya, duk irin zaman da muka yi a baya, duk irin ƙaunar da na nuna miki, amma yau ni ce kewa haka. Akan Aiman babu abin da ba zan iya ba wallahi, kuma ke butulci ce, shi yasa na fito miki a mutum. Ba komai, ki je duniya ce, kuma aika ki gashi, insha Allahu sai Allah ya saka min. Ya saka mana tare. Shi kam Aiman cewa yi, malama da Allah ki fice, dan kin ishe mu da surutu. Kallon shi tayi sannan ta fita. Darling, bara na fita na rufe gidan dan ba ta da hankali, za ta iya bari a buɗe. Ki rabu da ita kawai. Idan ta fita zan je in rufe. Alhamdulillah, kayi ɗaya saura ɗayan. Me kenan? Ya tambayar kamar bai gane abin da take nufi ba. Ina nufin ka saki Sajida saura Sabina. Kin ga sweetheart, ni yanzu yunwa nake ji. Taimaka min da ko indomie ce da ruwan Lipton. To darling, an gama. Tana gama magana ta tashi ta yi kicin. Shi kuma ya mayar da hankalinsa kan wayar hannunsa. Sajida kuwa tana taron Napep bata doshi ko ina ba sai gidan Umma. Da sallama ta shiga tana rusa kuka. Dukkansu hankalinsu ya tashi sosai. Kowa yana nan hatta Abba. Saboda Malik ne ya dawo shi da matarsa, shi yasa aka zauna ana gaisawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sajida, lafiya kuwa? Ko wani ne ya rasu? Kuka take har da shashsheƙa. Ko dai Aiman zaka kira Nazir, cewar Abba. Sai lokacin Sajida ta buɗe baki cikin kuka ta ce, Umma, yaya Aiman ya sake ni saki uku. Duka ɗakin aka ɗau salati, saki uku fa kika ce. Aiman ɗin bayi da hankali ne? Umma ta faɗa ranta a ɓace. Abba kuwa tuni ya kira Aiman ya ce ya same shi a gida. Plate ɗin da aka kawo abinci shi ta ɗaga ta maka a ƙasa. Abincin gaba ɗaya ya zube a ƙasa. Sabina, don Allah ki daina zubarwa. Inna ta faɗa tana kallon ta cikin tausayawa. Rigar jikin ta kama tana ci tana kallon gefe guda. A daidai lokacin Baffa ya sallama ya shigo. Ta ci abincin kuwa? Shine abin da Baffa ya fara tambaya. Cikin damuwa Inna ta ce, wallahi na kaɗa na raya ta ƙi ci. Ko loma ɗaya ta ƙi yi. Na farkon a jikina ta watso, kaga sai da na canza kaya. Na biyu kuma shi ma kifarwa ta yi. Haka wannan ma. Ya ilahi, samo min ruwa in mata addu'a. Malam, matsalar ta fa ba aljanu ba ne. Duk da haka, ai babu abin da ya gagara Allah. Haka ne. Tashi ta kawo masa ruwa, ya yi addu'a ya ce ta shafa mata. Ai tana shafa na farko Sabina ta damƙo wuyanta. Zan kashe ka, ina Aiman? Shi ne karo na farko da ta yi magana, sai kuma ta je ta fara ɗaukar kayan falon tana watsi da su. Na fashewa ma duk ta fasa. Inna kasa komai ta yi, sai Baffa ne ya riƙe ta da ƙyar ya kai ta bedroom ɗin Inna suka rufu. Aiman ya ce bayan Magrib zai dawo, gashi har isha shiru. A ɗakin dai babu wani abu za ta ji wa kanta ciwo ko? Bana to. Bata ƙarasa ba suka ji an tarwatsa glass. Babu shiri suka buɗe ƙofar. Gaba ɗaya kayan wardrobe ta watso su ƙasa. Mirror ta tarwatsa kuma ta ɗauka da hannu tana jifa. Hannunta na hagu duk jini. Ta yanke da glass ɗin. Tare suka riƙe ta suka zaunar. Sannan Inna ta samo ƙyalle aka ɗaure hannun. Malam, baka san gidan Aiman ɗin ba? Idan da na sani ai da tuni na je. Gaskiya idan ya zo ya kamata mu sani saboda irin haka. Suna nan zaune ta yi bacci. Inna ta kwantar da ita kan gado. Kallonta ta tsaya yi. Ta rame sosai, zagayen idonta sun yi baƙi sosai kamar ta shafa gawayi. Oh, rayuwa kenan. Duk wanda ya ce za ki yi hauka ba za ki taɓa yarda ba. Allah ya baki lafiya. Ya sa kafara ne. Tana gama magana Sabina ta buɗe idonta ta zare su gaba ɗaya. Inna ku ta tsorata sosai da ganin haka. Ba abin da ke sai addu'a. A haka Sabina ta lumshe idon ta koma bacci. Tun daga tsakar gida ake jin kukan Sajida. Aiman na tsaye a ƙofar ɗakin Umma sai har sai da aka masa iso. Sannan ya shiga. Sadiya kuwa tana waje cikin motarsa don ta ce ita sam ba za ta shiga ba. Zama ya kusa da Nazir sannan ya rusuna ya gaida Abba da Umma. Umma dai bata amsa ba domin ranta ya ɓaci sosai. Abba ne ya fara magana, Aiman, me ke faruwa ne da ka yanke wannan ɗanyen hukunci daga dawowarka? Shiru yayi bai ce komai ba. Umma cikin faɗa ce, kuma ka san Allah ma baya son saki uku a lokaci ɗaya. Umma, na yi mata saki uku ne saboda bana so a ce in yi haƙuri in dawo da ita. Wallahi ba zan iya zama da ita ba. Kanshi a ƙasa ya ƙi ɗagowa ya kalli kowa. To sai ka faɗa mana me ta yi maka? Ko kuma waccan tantiriyar ce ta saka ka yanke wannan ɗanyen hukuncin? Umma, ita ba za ta saka ni abin da ban yi niyya ba. Sai lokacin Sajida ta ce, Umma, wallahi yaya Aiman ya cutar da ni sosai. Duk zaman jiran shi da nai Amma yana dawowa ya saka min da saki. To dama na ce ki jira ni ne? Ai ban ce ba, ke kika ga za ki iya. Aiman, ni na saka ta zauna, wannan maganar da ni kake yin ta kawai. Umma, ta ya zan faɗa miki haka? Gashi nan kuwa? Abba ne ya yi saurin dakatar da su sannan ya ƙara tambayar Aiman a karo na biyu. Aiman, menene dalilin da ya sa ka yanke wannan ɗanyen hukuncin? Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, ƙanin mahaifinta shi ne ya fara lalata rayuwar Sabina. Ni kuma na yi alƙawarin sai na dawo da Sabina farin ciki da kuma su. Sai kuma ya yi shiru. Ya aka yi ka san haka? Abba, Sabina ta bani labari, kuma lokacin da na fara ganin sa na zargi hakan, amma sai na ce ba zan yanke hukunci ba sai na tabbatar. Sabina ce ta tabbatar maka da shi ne? A'a, kawai na tambayi Sajida kuma ta ce min a Kaduna yake. Shikenan kawai sai ka ce shi ne? Idan ma shi ne, laifin wani ya taɓa shafar wani? Ta yaya za ka yanke wannan ɗanyen hukuncin? Ta yaya za ka fita daga damuwa bayan har yanzu kana da son kai? Akan waccan banzar karuwar? Aiman, anya ko ba asiri aka maka ba? Maganganun Umma har cikin ransa suke dukansa, amma ya daure ya shanye saboda har yanzu idan ya tuna irin alkhairin da ta yi masa sai ya ji ba zai iya komai ba, domin ya ɗauke tamkar uwa. Shikenan Aiman, ka je, Allah ya sa shi ne mafi alkhairi. Ya juya kan Umma ya ce, ke kuma fushi ya daina ɗaukar ki kina faɗar kowace irin magana. Aiman dai rusunawa ya ce, na bar ku lafiya. Nazir da Malik ba su ce komai ba, suna gefe mamaki ya kashe su. Aiman na fita Malik ya ce, ni fa ina son ganin Sadiyar nan. Me za ka mata? Ni fa bana son tashin hankali. Jin Abba ya ce haka ne ya saka Malik yin shiru, amma a ransa ya ƙudiri niyyar haɗuwa da Sadiya ɗin. Yana shiga mota ya ɗaura kanshi cikin sitiyari. Sadiya ku ajiyar zuciya ta yi, cike da damuwa ta ce, ni na san za a rina, wallahi da ma baka zo ba darling. Ba zan iya ƙin zuwa kiran Umma ba. Ya faɗa muryarsa ma cike da damuwa. Amma kuma za ka iya ɗaukar wannan damuwar da wannan faɗan da take maka? Numfashi ya ja sannan ya sauke ya kalle ta ya ce, zan iya. Umma ta fi ƙarfin komai a gurina, don ina mata kallon mahaifiyata a yanzu. Lallai. Bai ƙara cewa komai ba, kawai ya tayar da motar ya bar unguwar. Ganin suna tafiya babu alamun suna nufar hanyar gida ya sa ta ce, ina za mu haka? Na ka ɗauki hanyar da ba gida ba. Zan je na ɗauki Sabina sannan mu wuce. Ya faɗa idanunsa a kan titi. Jin an ambaci Sabina ya saka ranta ya ɓaci. Wai daman tare kuka dawo? Eh, ba ta jin daɗi shi yasa na bar ta a gidan Inna. Saboda lokacin da muka zo ba kya gida. Taɓe baki ta yi, sannan ta ce, wai kana nufin ba za ka sake ta ba? Wa kenan? Sabina mana, ni fa matuƙar ba da ni kaɗai za ka zauna ba, to sai dai mu rabu. Murmushi ya yi tare da faɗin, Sabina ba ta da lafiya Sadiya, kuma ni ba zan iya sakinta ba, domin ta zauna da ni lokacin da hankalina ya gushe. Ta taimake ni a gurare da dama musamman sharrin Safwan. Kuma yanzu ba ta da lafiya sai in rabu da ita? Ai ko da lafiyarta dole ka sake ta matuƙar kana son zama da ni. A daidai lokacin ya yi fakin ya fita, ya shiga gidan ya buɗe gate sannan ya dawo ya shiga da motar. Magana nake baka ce komai ba. Sadiya, ba a nan ya kamata mu yi wannan maganar ba, ki bari mu koma gida. Fita ya rufe gate ɗin, ita kuma ta fito ranta a ɓace. A zuciyarta ta ce, wallahi ba za ki saɓu ba. A ƙofar falon ya yi sallama sannan ya shiga. Inna da Baffa duka suna kan kujera zaune cikin damuwa. Inna, Baffa, lafiya kuwa? Aiman ya furta daidai lokacin da Sadiya ta shigo. Ta ƙi cin abinci ko kaɗan. Gashi garin bige-bige har ta yanka tafin hannunta. Subhanallah, tana ina? Tana ɗakina har ta yi bacci tun ɗazu. Amma fa bata ci komai ba. Muna ta tsammanin zuwanka kuma mun ji shiru. Tashi suka yi duka suka nufi bedroom ɗin. Tana kwance a kan gado. Hannunta duk ta baje su. Sadiya kuwa toshe hanci ta yi da hannunta. Aiman yana kallon ta duk ya ji babu daɗi amma ya share. Allah ya baki lafiya ya tashi kafaɗinki Sabina. Ya faɗa yana kallon fuskarta da duk ta ƙara ramewa. Inna da Baffa ne suka amsa da amin. Inna, bara mu tafi, zan biya na sayo mata abinci da za ta ci. Amma Aiman, kana ganin ba matsala kuwa? Ko dai barinta za ka yi a nan har zuwa lokacin da Allah zai ba ta lafiya? Zan iya Baffa. Kuma wannan matata ce za ta taya ni. Ya nuna Sadiya da take tsaye a gefe har lokacin hannunta kan hanci. Aiman ya ci gaba da faɗin, idan Sabina ta samu lafiya, ta tarar na bar ta a wani gurin za ta ji babu daɗi ko ta yi tunanin ban damu da ita ba. Ku yi haƙuri. To shikenan, Allah ya ba ta lafiya. Zuwa gobe ka zo ka karɓa mata wasu addu'o'in da zan yi mata. Amma don Allah kar ka fasa yi mata addu'a a koda yaushe, insha Allahu. Bara na ɗauke ta. Matsawa yayi yana shirin ɗago ta Ta kuwa miƙe ta zare idanu. Sadiya kuwa gudu ta yi baya a tsorace. Kuka Sabina ta fara yi irin kukan yara masu shagwaɓa. Aiman ya ɗan kwantar da murya ya ce, ki yi haƙuri, za mu je gida ko? Ina Aiman? Ka kai ni gurin Aiman. Ta faɗa tana ƙoƙarin shaƙo wuyan Aiman ɗin. Da ƙyar dai ya samu ya ɗaga ta, yana jan ta tana cijewa. A haka har suka ƙarasa cikin mota. A back seat ya saka ta sannan ya rufe. Lokacin ma sai da Baffa ya ƙara jinjina tafiyar, amma Aiman ya ce zai iya. Sallama suka musu, Baffa ne ya buɗe gate ɗin suka fice. Suna fita Sadiya ta kalle shi ta ce, ka ƙara mana ƙarfin AC. Ta ya zan ƙara bayan daga ke har ita kuna da matsala? To warin yawu gaba ɗaya ya cika motar wallahi. Gaskiya da ma ka bar masu ita. Haba Sadiya, kin manta lokacin da Daddy zai tafi da ni? Kuka kika yi sosai saboda baki son a raba mu. To ai case ɗinku daban ne. Ita fa mahaukaciya ce. Wani wawan barki ya ja, kaɗan ya hana su hantsila. Salati Sadiya ta hau yi tare da dafe ƙirjinta. Dan ta tsorata sosai. Yayi ai kada ki ƙara kiranta da wannan sunan, idan ba za ki ce Sabina ba, to kada ki ƙara kiran sunanta. Wannan dalilin ne ya saka kake neman kashe mu? To ai ba ƙarya ne ba. Juya ka gani, gashi nan haukan take yanzun haka. Wani wawan mari yayi mata wanda ita kanta bata taɓa tsammanin haka daga gare shi ba. Ni kamar akan na ce mata mahaukaciya? Fitar min daga mota. Matuƙar zaki cigaba da wulaƙanta ta. Gori kake min yaya Aiman, akan Sabina kake goranta min? Shiru yayi yana sauke numfashi cikin ƙunar zuciya. Ba komai, na gode, ta faɗa tana ƙoƙarin ɓalle murfin motar. Yayi saurin riƙe ta ya ce, raina ne ya ɓaci. Ban san na yi haka ba. Fuske hannunta ta buɗe ta fita da sauri. Shi ma kashe motar ya fita. Haba Sadiya, ina za ki a daren nan? Ki yi haƙuri, raina ne ya ɓaci. Idanunta sharkaf da hawaye ta juyo ta kalle shi. Ka nuna ka fi ƙaunarta a kaina. Wallahi ina son ki Sadiya. Ke ma kin san bana yi wa kowace mace irin son da nake maki. In dai kana so na, to ka sake ta. Yanzu idan na sake ta ina za ta je? Ba tana da iyaye ba? Tana da su amma ba ta jin daɗi. Da kai kaɗai nake son rayuwa. Kuma bana ƙaunar na raba soyayyata da wata. Don haka in dai kana so na, to mu je ka kai ta gidan iyayenta sannan ka sake ta a gabansu. Idan kuma ba haka ba, ni ka sake ni a nan in kama gabana. Daman yanzu duk family ɗinmu sun juya min baya. Ta faɗa cikin shashsheƙar kuka. Duk jikinsa ya mutu. Ga kukanta na ɗaga masa hankali. A hankali ya furta, shikenan, mu je na kai ta gidan nasu. Sai ne abin da ke so. Murmushi ta yi tana goge hawaye suka juya zuwa motar. Suna zuwa ya ga back seat a buɗe kuma babu Sabina a ciki. Hankalinsa a tashe ya juya ya fara waiwayen inda zai ga Sabina. Can ya hango ta a ƙasa ta yi zaman dirshan tana cin ƙasar gurin. Da sauri ya ƙarasa gurinta. Sabina, ya furta a ɗimauce. Hannu ya saka a bakinta yana ƙoƙarin fitowa da duwatsun da ta saka tana taunawa. Cizon shi ta yi duk da yana jin zafin dannar da ta yi wa hannunsa da haƙoranta, amma hakan bai hana shi matse kumatunta da ɗayan hannun nashi ba. Ai kuwa tuni ta fito da su. Sadiya da ke tsaye ranta a ɓace take kallon su. Hannun Sabina ya jawo ya fitar da ɗankwalin kanta saboda ta cire tsumman da aka saka, gashi hannun yana jini da alamun ta fama shi. Gaba ɗaya ya saɓa ta tana ƙara tana fusgewa ya saka ta a mota. Bawan Allah, lafiya? Wannan mahaukaciyar na kasa ta ka zuba a mota. Juyawa yayi a fusace ya kwashe saurayin da mari. Ɗayan kuwa shi ma riƙe kuncinsa yayi tamkar shi aka mara. Idan ka ƙara cewa matata mahaukaciya, wallahi sai na ƙasƙantar da kai. Da sauri ɗayan ya ce, ka yi haƙuri, ba mu sani ba. Tsaki kawai ya ja ya shiga motar. Sun fara tafiya Sabina ta fara janyo mayafin Sadiya. Tun Sadiya na haƙuri har ta kasa, yanzu haka za mu zauna da ita cikin wannan halin? Duk wanda yake so na to zai zauna da ni da kuma Sabina. Kana nufin Sabina ta fi ni a gurinka? Ba ina nufin haka ba, amma ita ma ina son ta kuma ta zama jinin jikina. Wallahi in dai ba za ka rabu da ita ba, to ni zan rabu da kai. Bai ce komai ba, ya ci gaba da driving. Ka tsaya na sauka ko kuma ka kai Sabina gidansu ka kuma sake ta. Gefen titi ya yi parking ba tare da ya ce komai ba. Kana nufin ka zaɓi Sabina a kaina? Ba haka nake nufi ba. Kawai dai sakin Sabina ne ba zan iya ba domin ta zama wani ɓangare na jikina. Ina son ta kamar yadda nake son ki. Yanzu zaɓin naki ne. Wallahi ba zan zauna da ita ba ko da lafiyar ta ƙalau. Bare a haka. Na gode, wannan shine daman son da kake faɗar kana min. Tana gama faɗa ta ɓalle murfin motar ta fita. Kai ya girgiza sannan ya janyo murfin ya rufe ya ci gaba da driving, zuciyar shi na ƙuna. Asibiti ya fara zuwa, da ƙyar aka yi dressing ciwon saboda tana ta fusgewa. Magani aka rubuta ya saya sannan ya wuce restaurant. Sai da ya kulle motar Sannan ya shiga ya siyo jollof rice tare da fresh milk. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.